Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 11 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaban Siriya Bashar al-Assad ya ɗora wa Amurka da sauran ƙasashen yamma alhakin harin da aka kai wa ƙasarsa. Hukumomi a ƙasar Gini sun ce akalla mutane 56 ne kawo yanzu aka tabbatar da mutuwarsu sanadiyar turmutsutsin da aka samu lokacin wata karawar ƙwallon ƙafa a ranar Lahadi. A Najeriya, al'ummar garuruwan Ɗan Sadau da 'Yar Galadima da ke yankin ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara na ci gaba da zaman ɗarɗar bayan da 'yan bindiga suka fito da sabon salon amfanin dasa nakiyoyi kan tituna domin hana jami'an tsaro kaiwa gare su a lokacin da suka kai hari.
Inda ka ji ana magana 'yan bindiga na da nakiya ko suna dasa bom, to ba kowa ba ne illa Dogo Gide. Mun samu report jiya da dare 'yan bindiga sun yi taro, za su sake koma mai Galadima da sabon salo.
A jamhuriyar Nijar kuwa, mataimakin Firaministan Rasha ya ziyarci shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar, inda ya tabbatar masa da amincewar shugaba Vladimir Putin ta ƙarfafa dangantaka tsakanin Rasha da ƙasashen Afirka.
15 ga wannan Fabrairu za su zo Nijar domin mu aiki tare. Abinda muke fata su kama muna domin mu ma mu samu mu bunkasa arzikinmu.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya.
Shugaban Siriya Bashar al-Assad ya ɗora wa Amurka da sauran ƙasashen yamma alhakin harin da aka kai ƙasarsa wanda ya taso da yaƙin basasa a ƙasar. Wata hira da suka yi da takwaransa na Iran Masoud Pezeshkian ta waya, ya zargi ƙasashen yamma da ƙoƙarin sake sauya taswirar Gabas ta Tsakiya. Da yake jawabi a Ankara, ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya ce kalaman shugaba Assad akan yaƙin Siriya ba daidai ba ne.
Suriye'deki olayları herhangi bir dış müdahale ile açıklamaya çalışmak bu aşamada
Ya ce ba daidai ba ne a wannan lokaci a yi ƙoƙari a yi bayani akan abubuwan da ke faruwa a Siriya. Wannan babban kuskure ne. Ga duk wanda bai fahimci Siriya ba, to ya je ya nemi mafaka a can sai ya gane wacce irin ƙasa ce. 'Yan tawaye sun ƙwace birnin Aleppo, wanda birni ne na biyu mafi girma a ƙasar, a wani harin bazata da aka kai a makon da ya gabata. Hukumomi a ƙasar Gini sun ce akalla mutum 56 ne kawo yanzu aka tabbatar sun mutu sanadiyar turmutsutsin da aka samu a lokacin wata karawar ƙwallon ƙafa a ƙasar a ranar Lahadi. Turmutsutsin ya afku ne a wani filin wasan ƙwallon ƙafa a birnin Nzerekore, birni na biyu mafi girma a ƙasar ta Gini. 'Yan sanda sun harba hayaƙi mai sa hawaye bayan da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Labi suka jefa wato suka fara jifan alƙali wasa da duwatsu. Wasan ranar Lahadi yana cikin jerin wasannin wata gasa ta karrama shugaban ƙasar. Gwamnatin Georgia ta ce an kama akalla mutum 240 a yayin zanga-zangar cikin dare da aka kwashe kwanaki 4 a jere ana yi domin nuna adawa da gwamnatin ƙasar. Shugaban ƙasar da ke goyon bayan Tarayyar Turai, Salome Zourabichvili, ta ce yawancin waɗanda aka kama sun samu rauni, ciki har da waɗanda suka karye. Cikin wata tattaunawa da ta yi ta waya da 'yan jarida, mai magana da yawun gwamnatin Rasha wato dai mai magana da yawun gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce babu hannun Rasha a wannan zanga-zangar.
Все, что происходит в Грузии, это внутреннее дело Грузии. Мы не вмешивались.
Ya ce duk abin da ke faruwa a Georgia abu ne na cikin gida da ya shafi ƙasar. Babu hannunmu a ciki kuma ba mu da niyyar cewa uffan a kai. Kusan mutum 40 ne yanzu haka ke kwance a asibiti, ciki har da 'yan sanda 12. Ana ci gaba da zanga-zanga a Tbilisi da sauran biranen ƙasar. Masu zanga-zangar na fushi ne da matakin da jam'iyyar mai mulkin ƙasar ta Dream Party ta ɗauka na dakatar da batun shigar ƙasar ƙungiyar Tarayyar Turai. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Belgium ta bayar da umarnin a biya wasu mata guda biyar masu ruwa biyu diya sakamakon tursasa musu rabuwa da iyayensu mata a Congo a lokacin mulkin mallaka. Kotun da ke Brussels ta ce an tursasa wa matan shiga cibiyoyin addinin da aka yi sama da shekaru 70 da suka wuce, wanda kuma hakan take haƙƙin bil'adama ne. Cikin wata sanarwa, kotun ta ba wa gwamnatin Belgium umarnin a biya matan diya wanda ya zaka suke shekarunsu na 70 saboda raba su da iyayensu da aka yi. Shugaban Chadi ya ce ya soke wata yarjejeniya da sojojin Faransa saboda wa'adinta ya ƙare. Muhammad Debi ya ce yanzu tsarin ƙasarsa baya buƙatar irin wannan yarjejeniya.
Au fil du temps, cet accord est devenu
Ya ce Wani lokaci wannan yarjejeniya lokacinta ya wuce, gaba ɗaya lokacinta ya ƙare, ba ta da wani muhimmancin da yanayin siyasar da ake ciki yanzu da ma manufofinmu da zamaninmu ko kuma burace-buracenmu na cikakken 'yanci. Ƙasar Chad dai na fama da matsalar masu tayar da ƙayar baya tsawon shekaru. Dakarun Faransa na jagorantar wani aikin soji domin yaƙar masu tayar da ƙayar bayan. Fiye da shekaru 2 kenan da ake tursasawa sojojin Faransa ta janye dakarunta daga Mali da Burkina Faso da kuma Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Rundunar sojin Siriya ta ce hare-haren jiragen yaƙin Rasha da na Siriya cikin sa'o'i 24 da suka gabata sun kashe 'yan tawaye sama da 400. Sabon rikici ya balle a makon da ya gabata bayan 'yan tawaye sun ƙwace birnin Aleppo. Ga rahoton da Aisha Ali Jafar ta haɗa mana.
Hukumomi a Damascus sun ce harin da aka kai na baya-bayan nan ya lalata cibiyoyin bayar da umarni da kuma wurin ajiyar harsasai da bama-bamai a yankunan Aleppo da Idlib da ke arewacin ƙasar. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da hakan ba. Shugaba Bashar al-Assad na zargin ƙasashen Yamma da abin da ya kira shirin sake zana taswirar Gabas ta Tsakiya. A wata hira ta wayar tarho da manema labarai, mai magana da yawun gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce Rasha za ta baiwa Siriya goyon baya kuma za ta samar da shirin yadda za a kawo ƙarshen rikicin.
Конечно же, продолжаем поддерживать Башара Асада соответствующим Продолжаем наши контакты, анализируем ситуацию и, собственно, будет формироваться позиция относительно того, что нужно для стабилизации обстановки.
Hakika za mu ci gaba da goyon bayan Bashar al-Assad, kuma a matakan da suka dace za mu ci gaba da tattaunawa da nazari kan lamarin, kuma za mu samu matsaya kan abin da ya kamata a yi domin daidaita lamarin.
Что нужно для стабилизации обстановки.
Shugaban Siriya Bashar al-Assad ya ɗora alhakin harin da 'yan tawayen suka kai da ya sake dawo da yaƙin basasan kan Amurka da wasu ƙasashen Yamma. A wata hira ta wayar tarho da takwaransa na Iran Masoud Pezeshkian, Bashar al-Assad ya zargi ƙasashen Yamma da ƙoƙarin sake zana taswirar Gabas ta Tsakiya. 'Yan tawayen dai sun karɓe iko a Aleppo a wani harin bazata a makon da ya gabata.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar. Daga Siriya za mu je Najeriya, inda ƙungiyoyin ƙwadago a wasu jihohin ƙasar suka tsunduma yajin aikin sai baba ta gani saboda rashin fara biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Tun watanni 4 da suka gabata ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata tare da alkawarin cewa zai riƙa sake bibiyar albashin duk bayan shekara 3. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Shiga yajin aikin da ƙungiyoyin suka yi dai biyayya ce ga umarnin uwar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ta ce ta gaji da yin uzuri ga jihohi kusan 14 da har yanzu ba su fara aiwatar da biyan mafi ƙarancin albashi ba ga ma'aikatansu. Jihohin da suka haɗa da Abia, Akwa Ibom, Ebonyi, Ekiti, Imo, Nasarawa, Kaduna da kuma Katsina. Akwai kuma Oyo, Cross River, Sokoto, Yobe, Zamfara, Enugu da babban birnin tarayyar Abuja. Biyar daga cikin waɗannan jihohi da suka haɗa da Kaduna, Zamfara, Ebonyi, Nasarawa da kuma Abuja sun amsa kiran yajin aikin, yayin da tara daga cikinsu suka ce suna tattaunawa da gwamnatocinsu ba za su shiga yajin aikin ba har sai sun kammala. Comrade Ayuba Suleiman shine shugaban ƙungiyar NLC a jihar Kaduna, ya ce har yanzu babu wata yarjejeniya takamaimai da suka cimma da gwamnatin jihar a rubuce.
Mataki-mataki ne kasan shi aikin gwamnati, abin da muke cewa consequential adjustment.
Gwamnati tana cewa ta fara biya a wannan watan, wasu ma'aikatan ma har sun samu sama da yadda ake tsammani, wasu kuma nasu bai kai ba. Menene gaskiyar wannan lamari?
Ta fara biya amma ba a kan yadda muka yarjejeniya ba. Mun yarjejeniya cewa mai matakin albashi na ɗaya za a bashi 72,000, mai matakin albashi na biyu za a bashi 73,000, haka har dai zuwa ƙarshen tsarin aikin gwamnati. Kasan mataki na ɗaya ne zuwa na 17. To ita gwamnati ta zo kawai sai ta sai abin haka ba tsari, tunda ba jadawali.
Gwamnati tana magana cewa matsala aka samu ta wajen na'ura wajen biyan kuɗin nan, wasu an ingiza da yawa, wasu kuma ba ma su samu ya kai ba.
Amfanin yin shi wancan yarjejeniya kenan.
Amma me yasa ba ku yi musu uzuri ba kawai kuka faɗa yajin aiki ganin cewa?
Umarni ne na uwar ƙungiya ta ƙasa, mu kuma yi musu uzuri.
Ba ku yi musu bayani ba cewa gashi an fara biya aka samu matsaloli?
Duka mun yi, mun yi duka mun yi.
Sani Liman Kila shine shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Kaduna.
Ya ce sun fara biyan mafi ƙarancin albashi a jihar a watan Nuwambar da ya gabata.
Watan da ya wuce kowane ma'aikaci a jihar Kaduna ya samu wannan kuɗin, babu wanda ya ba.
To me ya kai su ga faɗawa yajin aiki?
Ba za mu iya cewa ga dalilin da ya sa ba, saboda mu kanmu a gwamnatance abin ya ba mu mamaki. Abin da nake so na faɗa ma shine an samu technical error ne wajen payment. Wata na farko kenan da aka fara, which is obvious cewa za a samu technical error. Wannan abin kwamfuta ne take yin shi.
Ba su musanta cewa an fara biyan waɗannan kuɗi ba, amma maganar da suke yi, ku da su babu wata takamaimai yarjejeniya ta cewa kowa ga abin da za a bashi.
Malam Buhari, jiya ma mun yi meeting da su, su kuma suna nan suna ta meeting ɗinsu, suna ta meeting ɗinsu akan cewa za su dawo gare mu.
Gashi an samu wannan matsala wajen tura waɗannan kuɗaɗe ta intanet. Ina mafita ga gyaran saboda wata na gaba kar a ƙara samun wannan matsala?
Malam Buhari, da accountant general na jiha, da commissioner na finance na jiha, da 'yan labour ɗin an zauna an yi meeting, ni kaina na shiga cikin meeting ɗin. An ce ga matsalolin, muka ce to ku ba mu time za mu duba mu gyara.
Wasu majiyoyi sun shaida mana cewa yajin aikin ya fara tasiri, domin ko wasu daga cikin waɗannan jihohi da ba su fara biyan mafi ƙarancin albashi ba sun fara neman 'yan ƙwadago su tattauna da su a fara biyan mafi ƙarancin albashin nan ba da jimawa ba. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun yajin aikin ƙungiyar kwadago a Najeriya za mu je Ghana, inda jami'an tsaro da ma'aikata masu aiki na musamman a ƙasar na can na kaɗa ƙuri'a a zaɓen farko kwanaki 5 kafin ranar zaɓen gama gari. Jami'an dai na kada ƙuri'ar ne a cibiyoyi akalla 320 a faɗin ƙasar, duk da cewa an ɗage na yankin gabas da yammaci bisa zargin maguɗi, inda aka sake sanar da ranar Alhamis a matsayin ranar da za a yi zaɓen a yankunan. Abokin aiki na Usman Minjibir, wanda yanzu haka yake birnin Accra, ya halarci guda daga cikin cibiyoyin da ake gudanar da wannan zaɓe na wuri, ga kuma rahotonsa.
To a nan ina tsaye a ɗaya daga cikin cibiyoyin da ake gudanar da wannan zaɓe na wuri ko kuma na jami'ai da ke gudanar da ayyuka na musamman kamar 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro da 'yan jarida da ma likitoci da duk waɗanda suke aiwatar da ayyuka haka na musamman. Kuma a nan ɗin a tsakiyar birnin Accra ne, a wata makarantar sakandare da ake kira Accra Technical College. Kuma abin da nake iya gani, dandazon ma'aikata ne suke shigowa ɗaya bayan ɗaya cikin lumana ba tare da wani hargitsi ba ko yamutsi. Mutum ya zo a tantance shi, ya kada ƙuri'a, ya tafi. Kasancewar dai abu ne wanda ya shafi jami'an tsaro, ba sa iya ce mana komi, wato ba sa iya tofa albarkacin bakin su ko da an tambaye su dangane da abin da ya wakana ko da suka kada ƙuri'ar su. Mun samu mun tattauna da wasu waɗanda wakilai ne na jam'iyyu, musamman manyan jam'iyyu guda biyu, NDC da NPP, inda dukkaninsu suka yi ƙorafi, musamman ma shi na jam'iyyar NDC mai adawa, ga abin da yake cewa.
Sunanan Honorable Harry Otuhasi, ni ne Ayawaso Central Constituency Chairman NDC. Tun da safin da aka fara ba mu ji wani magana ba, ana voting smoothly. Amma polisai da suke zuwa suke voting nan, in suka vote sai su doki picture, su yanka picture, in suka vote, vote da suka cast sai su doki picture. Isa ina zamani bayan ga, sana je na faɗi ma electoral officers nan kaman ga abin da suke yi. Isa na insist kaman ina so su delete pictures da suka dokin nan, sai suka delete. Amma NPP agent nan ya yi fushi kaman don me sa ni dan zo faɗi ma electoral officers nan kaman ga abin da suke yi. Sai ya yi fushi, amma saboda muna son elections ga mu samu kwanciyar hankali. Sabon magana ba shi ne mana wuce na je na zama. Amma officers nan, electoral officers na su yi magana da su, suka yarda da maganan da aka yi nan.
To sai dai na samu na ji ta bakin ɗaya daga cikin wakilan jam'iyya mai mulki ta NPP, shi ma ga abin da yake cewa dangane da wannan zaɓe da kuma zarge-zargen da ake yi.
Abdulrashid Sambo, Research and Elections Officer, New Patriotic Party, Ayawaso Central, New Patriotic Party, NPP. Ba gaskiya cikin wannan magana, domin na nan ga tun 5:30 a.m. sannan ma yi su zo, ni na sai nan ga mu da su da agents mu duka muka duba papers duka, komai set, kuma ban move ko so guda ba. Yan NDC ma manyan su sun zo ma bai daɗe ba, balle ma su sa abin da ke tafiya. Amma duk da niki nan ga, before God, wallahi ban ga wani yan sanda guda da ya yi fice ba.
An yi ban gani ba, amma in an yi saboda mu aka yi, ya kamata ni elections officer in gani, kuma ban gan ko guda ba.
Wani wakilin jam'iyyar NPP mai mulki a rahoton Usman Minjibir daga birnin Accra, ƙasar Ghana. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To madalla, za mu je ƙasar Gini. Hukumomin ƙasar sun ce akalla mutane 56 aka kashe sakamakon turmutsitsi a kudu maso gabashin birnin Nzerekore yayin gasar wasan ƙwallon ƙafa. Rikici dai ya ɓalle ne sakamakon wani mataki da alƙalin wasa ya ɗauka. An shirya gasar ne don karrama shugaban gwamnatin soja Janar Mamadi, wanda ya karɓe ikon ƙasar ta juyin mulki. Ga fasarar rahoton Paul Nchi.
Gwamnatin Gini ta ce turmutsutsun ya faru ne sakamakon tsoro bayan magoya baya da ke cike da fushi sun fara jefa duwatsu. Faifan bidiyo mai tada hankali wanda BBC bai tabbatar da sahihancinsa ba na nuna gwamman mutane da ke ƙoƙarin tsallaka katanga yayin da wasu mutanen ke kwance a ƙasa ba sa motsi. Wasu mutanen da dama kuma na asibiti suna karɓar magani. An shirya irin wannan gasar ƙwallon ƙafar na girmamawa ga shugaban mulkin sojin a wasu sassan ƙasar, sai dai 'yan hamayya na ta sukan gasar. A cewar su ana yi saboda yiwuwar Janar Mamadi Doumbouya zai fito takara a zaɓen da ke zuwa.
A gaishe da Aisha Aliyu Jafar da fassarar rahoton Paul Inci. To daga Gini sai Jamhuriyar Nijar, inda mataimakin firaministan ƙasar Rasha ya ziyarci shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar, wadda ya tabbatar masa da cewa shugaba Vladimir Putin ya ba da takamaiman umarni na ƙarfafa dangantaka tsakanin Rasha da ƙasashen Afirka, musamman na ƙawancen ƙasashen Sahel da suka hada da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. A yayin da tawagar mataimakin firaministan Rasha ta kammala rangadin ƙasashen Sahel da Jamhuriyar Nijar, wasu 'yan ƙasar na fatan ganin talaka ya amfana da wannan hulɗa. Hakan dai na faruwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar koma bayan dangantaka da ƙasashen yamma, waɗanda a baya aka fi dogaro kan tallafi da suke bayarwa. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar ne Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓi tawagar ta ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin mataimakin firaministan ƙasar Alexander Novak da ke ziyarar abokantaka da aiki a ƙasashen AES. Wannan babbar tawaga da ta ƙunshi mambobin gwamnati da wakilan majalisar dokoki da kuma na kamfanoni masu zaman kansu na tarayyar Rasha sun isa Yamai ne bayan Burkina Faso da Mali. Shugaba Putin ya ba da umarnin bunƙasa dangantaka tsakanin ƙasashen Afirka, musamman ƙasashen AES, in ji Alexander Novak, wanda ya kara da cewa Nijar ta daɗe tana ƙawance da Rasha, wasu ta tabbatar da hakan a fagen ƙasa da ƙasa. Kuma a yanzu ya ce sun dage kan sake dawo da aiki a ofishin jakadancin Rasha da ke Nijar. A kan batun tsaro kuma, jami'an ƙasashen biyu a ƙarƙashin jagorancin ministan tsaron ƙasar Nijar Janar Salifu Modi da takwaransa Yunus Beka Yevkurov sun jagoranci zama kan inganta hulɗa a wannan fanni. Abasa Mummuni, masani kan harkokin tsaro ne, na da yaƙinin cewa Nijar za ta mori wannan hulɗa.
Kamar da kowa sani, yadda ita Faransa ke tara shugabannin Afirka a yi taron Françafrique, Rasha ta yi na ɗaya, an yi Rasha na biyu ɗin. Shi wannan vice prime yanzu ya ma yi zancen kuma ta kakane za a yi shi wannan babban taron da ake tsakanin Rasha da ƙasashen Afirka, ya za a yi shi cikin ƙasashen Afirka, cikin ƙasa guda kamar zagaye na biyu. Yana nuna cewa da tabbas Rasha ta ɗauki ƙasashen Afirka ƙawaye, kowace ƙasa tana da inci a matsayin ta ƙasa da ƙasa. Kenan muna iya tsammanin cewa wannan ƙasashen na yankin Sahel, ko kuma in ce Nijar, za ta more alaƙan da hulɗa da ita da Rasha.
Ta haka ne kuma aka yi wata ganawa a fadar Firaminista, inda tawagar ta Rasha ta gana da jami'an gwamnati da 'yan kasuwan Nijar akan batutuwan da suka jibanci harkokin kasuwanci a tsakanin ƙasashen biyu da ma batun saka hannun jari. Teba Biyano na daga cikin shugabannin 'yan kasuwar masu shiga da fita da kaya, ya kuma halarci wannan zama, ya mana ƙarin haske kan batun, yana cewa.
15 ga wannan Fabrairu za su zo Nijar. Waɗannan da za su zo kamar masu kamfanona domin mu aiki tare. Na farko dai su sun yi mu arziki, sun yi mu ilimi bisa fannin fanni. Abinda muke fata su kama muna, saboda mu Rasha mun san babban kasa ne, sun yi mu sani, sun yi mu ilimi, sun yi mu kaya. Su kama muna domin Mu ma mu samu mu bunkasa arzikinmu. In ba sun kama mun ne ba mu ya mu yi aiki tare.
Wannan ziyara ta mataimakin Firaministan na Rasha na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Afirka ta renon Faransa ke ci gaba da kakkaɓe burbushin sauran abin da ya rage daga mulkin mallakan Faransa, inda a baya-bayan nan shugaban ƙasar Chad Muhammad Idris Deby cikin yanayin bazata ya sanar da kawo ƙarshen hulɗar tsaro da Faransa, yayin da shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye shi ma a nashi ɓangare ya bayyana fatan ganin Faransa ta rufe sansanonin sojin ta biyu da take da su a ƙasar ta Senegal.
Rahoton Tchima Illa Issoufou. Daga jamhuriyar Nijar za mu sake komawa makociyarta Najeriya. Al'ummar garuruwan Ɗan Sadau da 'Yar Galadima da ke yankin ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara na ci gaba da zaman ɗarɗar tun bayan da 'yan bindiga suka fito da sabon salon amfani da dasa nakiyoyi kan tituna domin hana jami'an tsaro kaiwa gare su a lokacin da suka kai hari. Haka kuma mazauna yankin sun ce bayan da wannan nakiyar da 'yan bindiga suka ɗana ta tashi cikin dare, sun kai musu hari har sun tafi da mutane kusan bakwai da suka haɗa da mata da ƙananan yara. To sai dai har yanzu rundunar 'yan sandan jihar bata ce komai ba akan al'amarin. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu daga cikin mazauna yankin dai sun ce nakiyoyin da 'yan bindigar suka dasa a kan hanyar dai ya tashi ne da wata motar ɗaukar fasinja a lokacin da direban ke ƙoƙarin dawowa gida domin ɗaukar wasu fasinjojin. Sai dai sun ce lamarin ya faru ne a jiya Lahadi, kuma suna zargin 'yan bindigar na kai wannan hare-hare ne don hana jami'an tsaro kaiwa gare su a lokacin da suke ƙoƙarin kai hari garin 'Yar Galadima. Ga dai abin da wani mazaunin garin Ɗan Sadau da ya shaida faruwar lamarin ya shaida min.
A duk inda ka ji ana magana 'yan bindiga na da nakiya ko suna dasa bom, to ba kowa ba ne illa Dogo Gide. Domin ya zo ya tilasta ma unguwar Galadima da ya tashar Sahabi, ma'ana dai garuruwan da ke kan hanyar Gusau zuwa Ɗan Sadau, to na daga Magami zuwa Ɗan Sadau su ba su sasanci da 'yan bindiga ba kamar yadda yankin Magami zuwa Gusau suka yi.
To amma wannan harin da suka kai na baya-bayan nan, ya girman ɓannar da ya yi?
To don haka girman ɓanna ba su ma kowa ɓanna ba in ba wannan bom ɗin da suka dasa ba wanda ya tashi da direban mota ya kai fasinja Ɗan Sadau yana so ya dawo domin ya bi 'yan uwan shi da ke kan hanya su zo Gusau. To ashe 'yan bindiga sun haƙa bom a wurin wata gada da ake ce ma Mai Gungumi. Jami'an tsaro suka sa ma duk in sun zo za su kawo ɗauki Galadima da yake daga Ɗan Sadau zuwa Galadima kilomita 15.
To kamar wane hali ake ciki yanzu a yankin tun bayan da aka sa wannan?
A halin da ake ciki, fargabar da ake ciki, mun samu report cewa jiya da dare 'yan bindiga sun yi taro, yanzu ma suna nan suna taro domin za su sake koma mai Galadima da sabon salo.
Sai dai wasu kuma sun ce a yayin harin da 'yan bindigar suka kai sun yi garkuwa da mutane, kuma mata da yara ne suka fi yawa, kamar da yadda wani mutum ya shaida min.
Yau ma yanzu abin ya ma canza, har da ƙananan yara ma sun ce mana, amma dai sun kashi mutane kuma sun kwashi mata, sun kwashi ƙananan yara ƙarfe 3:30 da 'yan mintota.
To kamar mutum nawa suka tafi da su jiyan?
Sun kai da wajen mutum bakwai. Akwai mata guda biyu, akwai yara ƙanana da wani matashi, shi kuma bana ma ya aure.
Ba jami'an tsaro ne a yankin naku?
To akwai jami'an tsaro, yanayin ne ga yanan. Sometimes jami'an tsaron sai an kira su, kuma idan an kira su suna son sai sun ji motsin mutane ga wuraren da aka kira su.
Yazid Abubakar dai shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara. Ya shaida min cewa ba shi da masaniyar faruwar lamarin, amma yana tattara bayanai, da zarar ya kammala zai yi min ƙarin bayani. Sai dai haka a lokacin haɗa wannan rahoto bai ce komai ba. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da 'yan bindigar ke ƙwace wa manoma amfanin gonarsu a wasu yankuna na jihar ta Zamfara, musamman ma irin su waken suya da dawa da masara, duk kuwa da irin harajin da suka biya su kafin su ƙyale su su yi noma. Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohi arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalolin tsaro, duk da cewa jami'an tsaron na Najeriya na cewar suna samun galaba kan 'yan bindigar, amma har yanzu lamarin na ƙara ta'azzara. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, inda a jihar Kano hukumar yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA ta ce tana ci gaba da bincike bayan kama miyagun ƙwayoyi da alluran saka maye na miliyoyin nerori. Hukumar ta ce kama alluran da ƙwayoyin wani gagarumin aiki ne da suka yi na daƙile shigarsu cikin al'umma la'akari da yadda suke cutar da lafiyar ɗan adam. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Hukumar ta NDLEA a Kano ta ce ta kama mutum guda ne da farko a gadar Tamburawa ɗauke da buhunan ƙwayoyin Exol 5 da kuma alluran pentazocine a cikin wata mota, kuma ta hannunsa ne suka ce sun kama wasu ƙarin mutum biyu. Abubakar Idris Ahmad, kwamandan NDLEA a Kano, ya ce ƙwayoyin suna da matuƙar haɗari.
Kwaya-kwaya na alluran sun kai guda 2,000 na wannan pentazocine ɗin. A sannan shi kuma exol da aka samu, an samu da yawa, buhuna ne da yawa wanda aka haɗa jimlar nauyinsu ya kai kilogram 661.5. Kuma ƙwayan magani da aka samu a ƙirga su guda 3,135,000. Waɗannan abubuwa ne masu tarin yawa wanda mun gode wa Allah da aka yi nasarar cafke su, domin idan da sun shiga sun bazama cikin gari, Allah kaɗai ya san irin illan da waɗanda za su yi amfani da shi za su samu. Sannan kuma insha Allah har yanzu dai akwai ayyuka da muke wanda a ƙarshe za ka samu akwai hannayen wasu jama'an da zai shigo cikin wannan bincike da muke, domin wannan kaya da aka samu kaya ne mai yawa wanda kuma ko mara mu sai ta kamo shi insha Allah.
Magungunan dai ana amfani da su ne wajen magance wasu cutuka ciki har da sikila, amma NDLEA ta ce babban abin takaicin shine wasu ɓata garin mutane suna amfani da wannan allurai wajen yin maye.
Waɗannan magunguna yawanci ababa ne wanda in an fara su suke da kama yanayin mutum. In sun kama mutum to yana da wahala haka kawai da kansa ya bari. Ƙarshe ya dinga yi kenan wanda har sai ya zo ya zama na illata shi, ya ɓata mishi gabbai da sauransu. Misali, yawanci wanda suke amfani da irin waɗannan pentazocine ɗin za ka ga daga baya ƙarshe har ƙafafunsu ko hannuwansu za ka ga sukan kumbura kamar su ruɓe da makamancin haka. Ƙarshe sai an yanke. Banda kuma irin illan da yake jawowa wa mutum a cikin ko abin hanta da zuciya da sauran makamancin irin waɗannan abu. In ba wai likitan ne ya duba ya ga cancanta a amfani da shi ba, kuma ka san ko da likitocin sun duba ba su sa mutum ya ta amfani da magani dindindin irin waɗannan. Za ka ga akwai ɗan tsayin matsayin lokacin da za a ce mutum ya amfani da shi, in ya kawo lokacin da suke ganin kamar abin zai fara mai illa, za ka ga akan canza a nemi wata maganin daban.
Kwamanda Abubakar Idris ya ƙara da cewa alluran pentazocine na cikin jerin wasu allurai da aka haramta amfani da su barkatai.
Saboda abu ne wanda zai iya sa ka cuci kanka sannan kuma ka cuci sauran jama'a. Misali, ko da ma a ce kamuwa ne da mutum ya yi, wato addiction, mutum ya zama addicted, za ka ga a koda yaushe yana nema ko yana bukatan ya samu zarafin kuɗi yadda zai amfani da wannan kuɗin domin ya ci gaba da sayan wannan allura ko wannan magani ya riƙa amfani da shi. To duk lokacin da ya zama na baya da hanyar da zai samu wannan kuɗin, za ka ga ƙarshe ƙarfin nauyin bukatan a yi amfani da wannan maganin zai iya tura mutum ya aikata manya-manyan laifuffuka irin fashi da makamancin haka saboda ya samu kuɗi da zai sayi waɗannan magunguna.
Bayanai na cewa har yanzu ana ci gaba da fuskantar matsalar shaye-shaye, har ma wasu sabbin abubuwan maye da suka haɗa da ice da rungumi zaki da kuma fara ke ci gaba da bazuwa, lamarin da hukumar NDLEA a Kano ta ƙaddamar da wani gagarumin yaƙi da matsalar mai taken Operation Hana Maye saboda girman hatsarin ƙwayoyin. Kuma ƙarƙashin shirin ne hukumar ta ce ta kama ɗimbin mutane ciki har da mata, waɗanda wasu ma an yanke musu hukunci iri daban-daban. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To idan kuka duba shafinmu na intanet a bbchausa.com, labarinmu na kai tsaye na cewa an kama 'yan ƙasar waje 113 kan aikata laifuka a Najeriya. Sannan akwai labarin da ke cewa ƙauyen da ake amfani da shago mai gado ɗaya a matsayin asibiti a jihar Kano. To kafin mu sallama, ga maimaitawar wasu daga cikin labaran da kuka ji. Kun ji cewa shugaban Siriya Bashar al-Assad ya ɗora wa Amurka da sauran ƙasashen yamma alhakin harin da aka kai wa ƙasarsa. Sannan hukumomi a ƙasar Gini sun ce akalla mutane 56 ne kawo yanzu aka tabbatar sun mutu sanadiyar turmutsutsin da aka samu a lokacin wata karawar ƙwallon ƙafa a ranar Lahadi. A Najeriya kuwa, al'ummar garuruwan Ɗan Sadau da 'Yar Galadima da ke yankin ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara na ci gaba da zaman ɗarɗar sanadiyar wato sabon salon masu wato kai hari. Da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Abdu Halilu da Muhammad Fatawul, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.